Nesa ta zo kusa ga masu ta'ammali da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Don ko yanzu haka an buɗe katafaren makarantar koyon sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa mai suna Harsan Computer Institute. Makarantar ana horar da abubuwa daban-daban tare da samun takardar shaidar certificate na kimiyyar kwamfuta na tsawon wata 3, sai diploma akan kimiyyar kwamfuta na tsawon watanni 6 cir, sai babban diploma akan kimiyyar kwamfuta wato graduate diploma na watanni 3. Za ka samu cikakken kwarewa akan Corel Draw, Database Management, Access, Programming, har da Advanced Spreadsheet Excel da Advanced Desktop Publishing PowerPoint. A Harsan Computer Institute ne kadai za ka samu horarwa na musamman tare da koyar da yara ƙanana su lakanci kwamfuta tun daga yaranta, kuma kowa tashi zai sarrafa tare da lakantar yadda za a yi jarabawan sharan fagen shiga jami'a wato JAMB CBT. Harsan Computer Institute na nan a Rambo Plaza, daura da ma'aikatar kuɗi, Samaru Gusau, jihar Zamfara. Kana iya samun fom ɗin shiga Harsan Computer Institute tun daga ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2017 a harabar makarantar da ke Gusau, ko a tuntuɓi Muhammadu Luwani Aminu, daraktan makarantar, a lambar GSM 08069417042, ko Kabiru Ahmadu, shugaban makarantar, a 07035023811, ko kuma Hajiya Halima Sani Rambo a 08164406242, ko Alhaji Sani Rambo a 09031202020. Harsan Computer Institute, da kantan kwamfuta a sauƙaƙe.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki ai rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi Hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance. Ki an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a spousal saga, Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko suna na Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banzan? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki da dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business. Tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kar ki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh, haka.
Wannan wata irin masifa ce?
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sanusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙina da ke kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko wato ta ɗaga maka hankali, zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several colleges, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ke kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Burin ku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sani wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak, sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Allah ya kiyaye ka Alhaji.
Jalolo. Da tambayar ka nake da Allah. Mun yi baki ne a gidan?
Wa zai zo? Ai a rayuwar nan komai na ganin ido ake, amma da ka zo zaka ga kowa ya zo. Ai dole sai ka zo, kai ne sayin bol ɗin. Da ka zo zaka ga an zo. Alhaji kana ƙoƙari. Gashi ba ka yi kai gori mai 20, mai 10, mai 30. Wannan in ka bashi 10 ya zo ya ban 100, mai 20 ya ban 200, mai 30 ya ban 300, wani ma har 500 bani yake. Me za a ce da kai Alhaji? Ai kana ƙoƙari.
To me dalili?
Ɗai ne mutanen da suke shiga gidan nan su fito ba da farin ciki ba.
Jalolo, wanda duka ga ya shiga gidan nan idan ya ɓata mun fa koya iki, ka fa san yadda nake.
Ah, na san ka.
Wallahi kana ɓata mun ni ma sai na rama, ni ma ɓata ba ka mutum ya fito da fushi. Amma wanda duk ya je faranta mun shi ba farin ciki.
zai zo da To Alhaji, rama cuta fa ga macuci ibada. Ha! Wasu ba a cuta ba suke cuta, balle kai da aka yi wa. Wanda ya dake ka ba zan hana ka kuka ba. Ba zan hana ka ba kai hukunci daidai da yadda aka yi maka ranka da.
Kai da shiki mutum ne wallahi. Wallahi kai shiki ne.
Ai Alhaji.
Kake ba labarin wai ka sana'a nawa nawa kai dan ka fara ga min.
Ai Alhaji, na yi sana'a ta fi 10. Ni na wuce maganin mai gasa ma, sai dai maganin mai hasada.
Wato ina son labarin nan naka Jalolo. Rike wannan. A yaushe zaka zo ka bar labarin nan?
A'a, ya zama dole in zo.
Da kwartancin nan da kaka koro.
Alhaji, ni ɗin nan.
Eh.
Ɗai ɗai ne kasuwar da bana zagayawa.
Ka sha shayi. Yaron, ka ɗauki motar sai ka.
Zan ba ka kuɗinka, zan ba ka kuɗinka, zan ba ka kuɗinka.
Wa za ka ba kuɗi?
A'a, wani ne na ci bashin masara, to shine.
Muna tare da kai kan ci bashin masara?
Ka yi haƙuri Alhaji, Allah ya huci zuciyarka.
Bashi?
In za ka wuce karɓi buhu 3 na shinkafa.
Iye?
Za baka 100,000 sai ka je ka bibiya bashi, ka ƙara ci min bashi. Muna tare da kai.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma ƙwarin.
Ci bashi kana ɗan cikin gidan nan ka ci bashi. Ka ko kuma kana bacci.
Kai. Kai. Kai.
Ka ci bashi ka zo kai bacci kana ɗan cikin gida.
Ka kiyaye ni.
Ashe Jibrin kai baka iya rayuwa ba.
Ban iya ba.
Larai. Wai ni na rasa me ya zaunar da ni a cikin gidan nan da har yanzu ban san inda dare ya mun ba.
Hajiya Lami kenan. Ai abin da ya zaunar da ni a cikin gidan nan shi ya zaunar da ke. Jira muke kawai giwa ta faɗi mu kwashi nama, daga nan kuma me ya saura?
Kai, Lara ya yanzu tsiyarki dai tana nan. To ai biki sani ba. Wannan tsohon da kike gani ba fa mu san lokacin da zai kauce ba. Dan da kike ganin shi haka, wallahi ƙarshen ta nan gaba ya ƙara shekara 20 ko 30. To kin ga ku a lokacin nan mu ma fa 'yar moriyar da ta rake a jikinmu fa ta ƙare. Kai, wani me amfanin zama da miji fanko ne?
Ko gashi nan kuma muna yi? Sai dai kawai mu ɗebi kuɗi mu tafi supermarket, mu ne kayan kwalliya, mu ne kayan waye, mu ta siyayya shikenan kawai mu zo mu ci abinci shikenan mu zube ba ɗa ba jika a cikin gida saboda Allah. Ai Allah Allah nake yana mutuwa ana raba tumulin takaba ana bannawa. Kin san me zan yi? Ai yaro zan je in nema ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 30. Mu tattakura mu je mu ci duniyan mu da tsinke, in ya so in karayin abin da ya rage mun bamba. Ko biki Alaikum salamu.
To salamu alaikum. Yar uwa, ai kamar kin shiga zuciyata.
Ina jin Allah.
Kin san abin da nake ayyana. Ai ni saurayi zan samu santalele in ɗauko.
Abin da aka raba gadon nan aka bani, in ɗebe su, in je in shagwaba shi, in mai da shi taɓararre.
Ya?
In mishi abin da yake so, saboda ni ma fa in samu abin da nake so din.
Wannan kuma haka. Wato, kin san me? Za mu yi ƙarayin abin da ba mu yi ba kenan a
baya.
Alhajin Allah.
Barka da isowa Alhaji. Sanda zuwa.
Hira ake yi yau.
Wallahi muna nan muna ta zuba hira, muna raha, muna ko motar kafa mu ji tsayuwar ta ba.
Ba da tafawa kuna ta shewa ba.
Eh, sannan Alhaji.
Aikin zama kenan. Yawwa.
Sanda zuwa.
A shi zama yayi daɗi. Zama yayi kyau. To haka shine zama.
Sannan.
Sannu. A'a.
Wallahi.
Sannan ku dai.
Yawwa.
Sannan na fita ba komai ban kai baki na ba.
Ko?
To.
Bari a haɗo maka.
To. Na gode.
Me za a haɗo mai ɗin to?
Abin da zai samu ko?
To.
A'a. Ci duniya da tsinke. Shikenan. Ai, wando nake daidai da ƙugun kowa. Kafin ku ku samu, har ku ce za ku ci duniyan ku da tsinke. Ni ne zan fara wannan. Ci duniya da tsinke akan idonku. Kuma ɗin ba sai kun samu ba. Yau ba na barin bashi. Ko yaya ba na barin ku ta kwana. Wanda duk yi min sai dai masa. Alaikum salam. Lami lami da gauta. Lami lami da gauta. Allahu akbar.
Na ce bari in kawo maka, kaga wannan lemon.
Eh.
Wannan lemon ajiye shi ne musamman saboda kaina.
To.
To amma yanzu da yake kana da buƙata kai, na ce bari in fara kawo maka. Kaga ma na manta ban ɗauko kofi ba.
A'a, haba. Sai kina Eh.
Zan koma yanzu in ɗauko kofi. Sannan kuma sai in koma kicin sai in samu ɗan abin da zan kawo maka ka ɗan zuba a cikin naka.
Gaskiya ne, gaskiya. Kin gane? Shi yasa nake ƙaunanki. Allah Allah nake ga lokacin ki ya taho. Ki tarbe ni. Ki sani dan baiwa ne.
Alhaji nawa.
Eh, na ki dai wallahi.
Wallahi baka ji daɗin da ya ji ba har cikin raina.
Ai, jiya ma aka aiko kakanmu yaro shekararsa 200. Ni irin gidanmu shekaru da yawa 170, 200 haka ne ake kaiwa.
Kakan naka.
Eh.
To a yanzu da yake ka san au sittuna au saba'una ne Alhaji.
A mata kenan. Mata kenan.
To bari dai in kawo maka.
To, mata kenan sun yi au 70 na zata na kya ga au 16 ma. Allah ya yi. Wai Alhaji nawa. Ye? Yayin da ta aje wannan lemon ta ce ya aje shi nata ne da za ta sha kaza gaba. Na rantsi da Allah nan gaba kaɗan. Sai ta tana da wanda zai sha ne in mutu. Sannan suke mana wani magana. Yau kan maza suke. Kaka na sai da shekara 200 ba goma. Ni irin gidan mu daɗewa muke yi. Je na gaba wayannan ja'iran. Da ni suke zancen. Wani kya ɗauki kayanki.
Kana tsula tsiyarka Jalolo.
Ɗaya kafi kamar dubu. Dubu jiran ɗaya an buga da kai an barka ƙirjin zaki ba gaba da gaba ba maƙiyanka fadawanka. Maƙiyinka ko na birnin sun ne Allah ya wadanar shi alhajin Allah. Ka saba yi mana abin alkhairi. Kuma na saba farin ciki sanadinka. Kuma ina godiya ina madalla Allah ya ƙara arziki ya wadanar maƙiyanka ko na birnin sun ne.
Jalolo. Rabon da kaga fuska na yayi haka tun yaushe?
Kai na daɗe na manta Alhaji.
Jalolo an taɓo ni. An ɓata mana rai ne.
Kai.
Wallahi wanda duk ya taba ni ko wafi nan na taba shi.
Ha, ya zama dole.
Ai wanda duk ya man kankara sai man kan itace.
A Alhaji, yi mai na rodi ma. Yi mai na rodi ma.
Abinda za ke gaggaya maka irin wannan magana saboda yadda da kai da ni, kai mutum amana ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Jalolu, za ka tsiya a gidan, za ka ga lalata. Billahi lazi za ka ga shekara a gidan nan.
Allah ya ba mu idan gani.
Za ka gani kuma za ka maji.
Allah ya ba mu kunnuwan ji. Alhaji, duk abin da kaga dama ka yi, kana da dukiya ka fi ƙarfin kowa, abin da ya rage maka kawai mulki. Shi kadai muke fata kawai a ce ko na uban waye an kwato an baka Alhaji, Allah ya huci zuciyarka.
Za ka ga tsiya, za ka ga tashin hankali.
Gaskiya ne.
Amma ka ja bakin ka shiru kawai.
Gaskiya ne.
Iyaka naka ka yi addu'a ka koma gefe.
An gama.
Ba kai a cikin wannan rigima.
Allah ya bani idan gani.
Amma ni kam ni an dai nan gidan ne za ka yi kallo.
Kowa ya ci tuwo da kai miya ya sha Alhaji. Duk wanda ruwansa bai isa alwala ba sai ya matsa ya yi taimama.
Ba buɗe mana ƙofa za mu fita. Kai jama'a, kai ka da mota mu tafi. Za ka ga ba ruwanka.
A ni ina yi ruwan ma zan sha Alhaji.
Jibrin.
Ya Alhaji, Allah ya taimake ka.
To Allah ina son saka wani aiki. To amma aiki mai tsauri ne, ko za ka iya?
A Alhaji, baya haji. Zaman wa nake? Zaman ka nake, duk abin da kace na yi dole na yi shi ko me shi.
Jibrin.
Na'am.
Don Allah dan Annabi ce giya nake so na baka. Na yarinya kyakkyawa. Son mai so kin wanda ya rasa.
Alhaji, me za ka yi da ita?
Aurenta zai yi. Aure zai na kejere ni. Lalata nan ya ishe ni. Saboda haka nan don Allah don Annabi ya shekara 15 nake so ko 16.
Eh to Alhaji ba ni da ita, amma zan bincika in gano maka.
Yawwa Jibrin.
Zan duba ma.
Yawwa. To irin ta nake so. Don Allah don Annabi abin nan ba wasa nake, amma wanda nake so ina da sharadi. Ka samu wata ƴar sakaliya. Wata girariya. Kyakkyawa. Kana jina?
Ina jin ka Alhaji.
Wato kuma ka samu wani fitinanniya.
Bari. Ya Alhaji. Allah ya baka Alhaji.
Zan kece ni.
Allah shi kara maka lafiya.
Zan kece ni. Don Allah don Annabi ka ja bakinka, bakinka ya fada. Don Allah kar kowa ya sani sai na kecere na rama abada.
Wa Alhaji ne wani iji daga baki na ba zan faɗa ba.
To ka gane da mun je ofis yanzu muna fitowa in ka kuma tunanin ka taka.
Eh.
Mu je gurin.
An gama.
To shikenan.
Zan musu kwal. Eh, za mu je kuma tunanina ma yarinyar bata wuce bata fi shekara 14 ba da rabi zuwa 15.
Mu je wurin.
Ai muna tashi daga aiki, ka tashi daga ofis nan za mu wuce. Kaga da sun ga mota mai kyau su gindayo maka mota dan mugunta.
Ki san menene? Appointment ɗina yana fitowa. Abin da nake so na fara yi shine, kin ga zan sayi akwati. Idan na sayi akwati, sannan zan yi ƙoƙari na sayi taraman zannuwa kamar guda 12 haka ko kuma 13. In dai na haɗa wannan, sai a ƙara bani kamar shekara guda. Idan aka ban shekara guda, a dama akwai ɗakin da babana ya bani, zan yi ƙoƙari na gyara, na sa mai silin, fenti da kayan wuta da irin duk abin da ya kamata, kin gane? Bayan na gama wannan kuma sai kawai na jira ki.
To kaga kafin sannan ma kaga na kammala secondary school ɗina, tunda kaga yanzu a SS1 nake.
SS1? Hakkin kai?
Eh mana.
Na shiga uku. SS1.
Naziru.
Barka da
Ina gajiya? Ya gida? To banda abunka kai da nace idan ka zo ka riƙa shiga ciki kuna zancen ku a ciki kuma ka tsaya a nan?
To baba nan din ma yayi.
To hakan ma ba laifi. To da Allah idan ka je ka ce ina gaida baban naka, ka ji ko?
To zai ji insha Allah.
Madalla. Yawwa.
Wato abin da za a yi ba zama za mu ta yi ba. Yaro za a tura a gidan za a sallama da shi.
Ga ma mahaifin nata.
Iko Allah. Yawwa.
Alhamdulillah.
Yawwa. Baba.
Haba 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 da cijo. Do Allah tsofai tsofai da kai ka durƙusa mun, do Allah ka tashi.
Ai wannan durƙusan da ne akwai dalili baba.
Komai dai dalili. Dan Allah da tijo kaga tsoho ko da akwai dalili tsoho dan Allah ka taimaka ka tashi ka fi kusa, ai ka girme ni ko in ce ka kusa haihuwa ta. Sai dai in matsalar daga ni ne ya haƙuri to ban durƙusa ma ba. Ni ne ban durƙusa ya haƙuri.
Girmamawa ce.
Ai akwai dalili. Ai ka kai ka cancanta ai maka haka.
Haka ne.
Eh ka cancanta ai maka haka.
To
wato abin da ke tare da ni magana nake so in faɗa maka.
Eh
to amma da za mu samu ɗan wani wuri mu keɓe sai mu yi magana.
Bismillah bismillah. To eh bismillah.
Jibril?
Ya ci.
Ka duba a cikin buɗin mota ka ɗauko mana abin zama kafin.
Bismillah.
Wato baba shi har abin duniya abin da
Haba Alhaji. Dama akan Na'ima ne kake ta wani duddun kufa mun kana wani don ƙofar da kai? Tsofai tsofai da kai Alhaji, yarinyar nan da ta ka haife ta kwance ma ka kusan yin jika da ita. Yarinyar nan fa ni fa karama ce a gona ba ma isa aure ta yi ba yanzu. Kwanan nan ta cika shekara 16.
Alhamdulillah. Ai irin wannan nake so.
Ba zan bayar ba. Na ce ba zan baka ba. Da yarinyar da na riga ne mata miji yanzu haka mijin ina nan gida suna tattaunawa suna fuskantar juna. Kai baka ji kunya baka dubi wannan cikin ka dan Allah Alhaji, karamar yarinya kamar wannan da bata san komai a rayuwarta ba ka ce ita kake so, to ba zan bayar ba.
Baba a dai duba dai.
Ba zan duba ba. Na ce maka ba zan duba ba. Dama dan wannan ne ka zo ka aje ni?
Haka. Ha. Jibril.
Ya hat.
Ko ba ka ɗauko min jaka.
To.
Ina fa da uzuri fa a gabana fa. Ina da uzuri.
Ayi haƙuri. Yawwa. Manyan na wancan ne?
Suna wancan jakar.
Abbaje. Alhaji, shi rayuwa kullum sakewa yake na canjawa. Sai ga mai yiwuwa kuma Allah Ubangiji ya kawo cewar in dai matar ta wace sai ga an yi Allah ya sa kuma an yi da ni. Amma yanzu baba?
Eh.
Kalli nan.
Eh?
Eh eh. Duba dai.
Eh haka ne. A eh haka ne.
Yawwa. Wannan da ka gana baka baba. Ni fa akan Na'ima. Kaga wannan jaka?
Eh.
Da wacce take cikin mota zan iya tattara danka maka.
Haka ne.
Na fa maka gaba ɗaya.
Haka ne.
Akan wannan yarinya. Ni ba wani abin nan ba ne.
Haka ne. Alhaji, ina ga kaga zaman nan ba na ya kamata mu yi shi ba. Mu shiga daga ciki.
Ai mun riga an gama. Ai ƙauna ce ta kawo haka baba.
Shin kun taba gaisa da ita ne?
Ita yariya?
Eh.
Oh, ba ta ganin labarin ta kawai da ji saboda labarukan da nake ji akan ta shi ja mun hankali na. Wato an ce yariya ce mai nagarta, mai kunya. Yariya ce wadda ta ɗauki tarbiyya wurin babanta da uwarta. Kuma yariya ce mai
Kaga Alhaji dan baka ga yarinyar nan ba ne inda ka san ina irin yar baby ɗin nan, yar baby ta turawa.
Haka take. To ai wannan haka nake so na faɗa maka.
To
kunya ya haɗa fito ni ne gaya.
A haba ba komai. Abin da za a yi.
Na.
Mu shiga daga ciki ka je ka ganta ku fuskanci juna ku daidaita.
A'a, abin da za a yi.
Allah kuwa A'a Alhaji ai ka bar wannan maka tashi kawai mu shiga ciki. Abin da za a yi kenan. Kware kuwa.
Saboda shi ka san lamari irin wannan.
Eh, a'a.
To wannan abu yaro zai ɗauka ko?
Eh, ga eh
Ta taso mu ji, taso mu shiga.
To.
Ai ƙwarai kuwa.
To wa da sannu baba.
Ai yau yau ai shigo ciki ya Alhaji bari ya Alhaji.
Sannu baba.
Kin gane ko ai ba wani abin da zai gagara. Barka da dawowa.
Kai, kun gama ne ko kuwa?
A'a, mun dai kusa gamawa. Baba, wannan leda barin ƙara sama da ita gida.
A'a, a'a, kar ka kuskura ka taɓa mun leda, ba abin da ya haɗa ka da leda.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salamu.
Kai, a'a, ai abin da aka faɗa ya yi daidai. Ƙwarai kuwa.
An maka ragi.
Kaka, ina yi ne?
Ba shakka. Ha?
Ina yi ne?
Eh, ka ta miƙe fike da Allah miƙe. Eh, yau kan ka haɗu da kamanka. Miƙe tsaye sosai ka tsaya. Ai, sai abokan takarar ka ne ai.
Abokin takara kuma? Wane irin abokin takara?
Ai ke allurar tsakar ruwa ce bai rabo ka ɗauka.
Ke da Allah, baki san wasa irin na kakanni ba?
Ok.
Ai kakanmu ne.
Ai gaskiya za ka ga wasa, babban wasa ka ga wasan jika da kaka dan neman nan.
Kai, kai, ɗan ba mu guri, za mu ɗan tattauna.
Amma baba,
Kauce je ka don Allah dan nema.
Menene? Me za ka ce mu kuma? Ka je mana waje tunda na ce ka je.
mu je to.
A'a, kai na ce ka je. Je ka.
Ni kaɗai?
Uban yarinya ce kai waje.
Eh.
A'a. Ba kai kaɗai ka zo ba?
Kuɗi, kuɗi.
Kai, wai me kake wa dariya ne?
Mele. Ba da kai lake ba. Kaga wata tattabaru can da tsohon tattabari da sagari da yar shila tana gudu suna mata.
Ai na ɗauka ne kake ma dariya.
Mu dariyar ma ai daban.
Auke, wallahi da sai na tumurmusa ka a gurin nan.
Da marmasa. Kuɗi.
Kuɗi ne.
Kuɗi eh?
Me?
A.
Alhaji, to ga Na'ima sai ku tsaya tare, ni kuma zan je in adana wannan arzikin nawa.
Ka ji baba ko? Don Allah, wannan ai ba na adanawa ba ne. Wannan ai ka sa a jihu ka je ka ɓatar ne kawai. Shi na adanawan yana nan tafi. Kuma baba, da Allah idan an shiga ciki a shaidawa ita baban a ce in ci ne batun tafiya makan nan. Insha Allahu bana za ta leƙa. Dan Allah na neman alfarma a wurinka. Eh, ka daure don Allah ka taimake ni. Sai a kai ma ka kira sai ka raka ta.
Makan Alhaji.
Eh, a ita ai ita ce ita kai za ka daban ai kai ma eh wannan rakiya nan eh.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ba komai ba komai ba komai.
Kai, amma fa Allah na gode ma da muka zo da aure yarinya. Kai, ba na shiga ta. Tsaya ki saurare shi in dai kamar. Maka zafi.
A sha a sha a maka rabu da wannan. Abin da ya fi hakan ma sai a yi maka akan da ya wannan baiwar Allah.
Kaka, ni fa ban fahimce ku ba, me yake faruwa ne?
Dan Allah baganan kakan nan ki cire shi, sunana Alhaji Ɗantani, ko ba mu dace ba ne. Shi aure da ta gan shi saƙo da saƙo ma ake haɗawa, ballantana wanda duk ya zo wurinki yana ƙaunan ki ne. Ta shekaru na da ke ganin nan daidai nake da ki, haka aka ce, haka yake, haka aka ce a cikin tarbiyya. Kin gane? Ai idan Allah sa aka yi abin mota kike kaɗai ce guda. Ai direba na daban naki daban. Kin gane? Duk abin da kike so kuma yawo kuma ko rijalal gaibi ba zai fi kiyawo ba a nan ƙasar. Bari in ga maki, ko aljani ba zai fi kiyawo ba. Ai kin ga yadda aljani yake tafiya a sararin sama. Ki daina, ki kwantar da hankalinki. Ke ma ki kwantar da hankalinki. Yadda za ki ji daɗin rayuwarki ake yi. Ai sabo da maza jari. Eh, ki san ba surutu na iya ba irin na yara. A dai kwai aban. Ki zo ki zauna ki ci kwai. Ita ma wadda ta saka kwan duk ki haɗa ki cinye. In dai na aure ki. Ai auren ki zan yi tab.
Ni za ka aura?
Ai an gama. Ba ki ga shi ne gidan ba?
Allah mun gode maka.
Yawwa, 300,000 cif cif sun cika. Kai, ko 20,000 ban taɓa riƙewa ba a rayuwata, amma ga kuɗi 300,000 cif cif a gabana, kuma mallaki na nawa na kaina.
Allah mun gode maka.
Kai Allah na gode maka. Allah na gode maka. Nawa mallaki na.
To,
Haba kaka, ka rufa kanka asiri mana, ni ba ka rufa min asiri.
Ai da asirin kenan wata ɗaki. Ai abin sabo sabo. Ba an gama.
Na shiga uku Abba, wasu wannan so na yake yi da aure, kuma wallahi in kin gan shi ko ke ya haife ki.
Kuturu shi ya yanke wa ƙasa cibiya. Kin ji yarinya, ke kuma to bai kika gaya masa?
Ni na kore shi.
Shikenan yarinya kin bar mana da labbaik Allahumma da za mu faɗa a jirgi. Kin ga da bana da mu za a yi hajin bana, amma kin bar mana da aikin haji.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wallahi kin cuce mu. Kin gani shikenan kin ja mana bana, sai dai mu ji a rediyo. Mu ji ana alazai sun tashi dubu kaza sun tashi, amma ba mu a ciki.
Yau sai ka haifi ɗa mai baƙin ciki? Ni? Alhaji, ah, sannu sannu Alhaji.
Eh, baba.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau. Sannu baba. Yawa.
Ke? Wallahi.
Ai ƙuruciya ne, ai ƙuruciya take nunawa. Ba komai, ai haƙuri.
Ai kin ba kunya. Ai ɗauka sun faɗa mata ne.
Wallahi so ne in same ta. Ko ne ko ita.
An ni ne kin da na ɗaga wallahi sai na soke mata ita aka. Yaya haka kuma?
Taɓe jan.
Ya haka?
Ni sai in tashi ran da komai. Babu maka babu ko naira 10.
Ai zan Aha, kwantar da hankalinki. Haba kaya na aina ki ne banda abin ki yi haƙuri kawo.
Sai dai ka sake ni shika uku wallahi.
Ni na sake ki. Kin ga ba abin da zan miki, ai dole ki ci wannan kuɗi, kuɗi na ai naki ne. Ai ni ya zan sake ki, kin zama farar uwa, kin haifi yar albarka.
Ai to wannan bakin cikin da za ta yi min gwara ba a rasa ta gaba ki ɗaya. A'a,
Ki bani kuɗin.
kar ka ƙara wallahi.
To kin ci rabon.
Sai ke kina kallo fa a gidan da kowa na haba haba da ni. Kowa kuma ya samu abin da ya samu. Ki tsaya kina ɓata wa kanki. Ko kina kallo kowa ya shiga da abin da ya dan samu. Ki saki kai bori ya hau. Ki zo ki tsaya ki yi harka kawai. Aure kamar an yi shi. Kina kallo wanda ya shiga da idan ki gani.
Yaro yaro ne.
Yawwa.
A barka da fitowa Alhaji.
Alhaji, ai idan gobe ka ce a ɗaura aure sai a ɗaura auren nan ya so sati mai zuwa ta tare.
Allah maka Allah ya saka da alheri.
A'a. A je bari juma'a je da aka ce sai a yi juma'a. Ana yi da tare. Tunda ni ba gaskiyar magana ba na fason a dinga a cika a ce za a ta wani ridiri yannan yannan da shauransu.
Haka. A ba komai yadda ka ce ai haka za a yi, ba komai.
Duk abin da ka sani mace tana so ina da shi a gida.
Na'am.
Na yi mata na shirya kamai.
To ba matsala.
Na aje ba tun kanta ba.
Ba komai, ba komai.
Eh, yawwa.
Eh.
Kuma bugu da ƙari.
Eh.
Abin da ke so a'a ina tela zan turo tela za a zo a yi ɗinki a kwana 7 ko
To.
A Allah shi biya maka bukatunka.
Jibrin? Ai shi telan nan a cikin kwana 7 zai iya ɗinka kaya 100?
Kwana 7 ai yayi nisa. Allah ya biya maka bukatunka.
Eh, a bashi dai ya gama kaya 100.
To a bashi kwana 7 ɗarin.
Eh, koma can.
Na mata da maza kenan.
Na ta ita kaɗai.
To.
Eh, naka ai akwai daban.
To ai ba komai.
Akwai daban. Eh, kuma bayan an gama wannan zan turo a ɗinka mata kaya kala 100 a kwana 7.
Ba komai. To. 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 Na'am. Yayi.
Saura da me? Wato wani baba, ka yi min aikin gafara, ka gafarce ni.
Na'am. To.
Wannan gidan dai a ce nan ne gidan da zai zama cewa ai ga gidan sarkin ɗanta ne a garin nan. Na ji kunya.
Allah biya maka buƙata.
Me kake nufi, Alhaji?
Gaskiyan magana sai dai a yi haƙuri. Don zan turo sai ku ɗan ɗaga ku ba mu wata 2 a rushe shi gaba da kwashe ƙasan a yi ciko da shi a sake gina wani guri.
To Alhaji, gidan fa ba ni kaɗai ba ne. Muna da yawa.
Eh, duk sai an yi.
To
Ai ba kyau a ce Alhaji ɗanta ne a ce wannan gidan sarkinsa ne.
gaskiya ne.
Ka gane?
Ba ku ne.
Kuma akwai kuɗi miliyan 1 zan ba direba. A ba yarinya su je a yi cefanen duk abin da take so na kayan kwalliya.
Ai. To.
Ka san yarinya irin wannan sai da kayan kwalliya.
Allah gaskiya na gode Allah Allah.
Ka dai ga warce ne. Eh, a wannan da ba naka ba ne.
To.
Kauna ce ta kawo haka.
To Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. To madalla.
Eh, to baba, na gode, na gode, na gode.
To baba, na gode, na gode baba, na gode.
Yawa. Ah, eh, yawa.
Na gode Alhaji. Na gode Alhaji.
Baba, ka fito ne?
Eh, da Allah bari, baka ga rakiya ne ba ne? Haba, ne irin zancen banza ne, ka bari in na gama rakiya sai na waiwaye ka.
Ko shi ne yaron? Wannan yaron ne?
Zai rabu da shi do ai.
Allah sarki.
Ai Alhaji, wannan yaron mayan soyayya ne. Ai tun safen ya zo baya tafiya sai dare.
A yayi.
Allah ɗaya ya taimake ni bai gama bushe mata kunne ba. Wallahi talla.
Yanzu wannan magana kai ka san da yadda za a yi da shi.
Eh. To Alhaji.
Eh,
To shikenan.
Allah shi biya maka bukatunka.
yawa Allah.
Allah shi maka yadda kake so.
To Allah ya kiyaye. Sauka lafiya.
Kyau kyau Allah.
Eh, sauka lafiya Alhaji.
Dan adam da kuɗi.
Sauka lafiya. Kai ma a buɗe ma ne.
Kuɗi.
Rike mun.
A buɗe to.
A ba ni ba sai an buɗe ba. A baki baki ba a taɓa wannan Alhaji.
A ɗaya. A yaro, kai yaro ka kai ki yaro saki.
Ba a taɓa wannan abun.
Kai ka san darajar sanda ne? Ha, gashi Alhaji.
Allah ya muna godiya.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya sauka lafiya Alhaji.
Muna godiya. Muna godiya. Muna godiya.
Abba gani.
Na?
Gani.
To uwar me zan maka kuma? Naziru, shi aure da kake gani dama haka yake. In Allah ya kaddara ba matarka bace to sai dai ka haƙuri. Ita ma Allah ya kaddara ba mijinta ba ne dole ta yi haƙuri. Kamar inda mu muka rungumi wannan kaddara. Ka san duk mai imani shine yadda da kaddara. In abun arziki ya same shi gode Allah, amma wani sai ya same shi ya gode wa Allah.
Shikenan rayuwata ta ƙare. Ashe iya rayuwata kenan a duniya.
Na fuskanci baka fahimce ni ba kenan. Ni fa ba za ka ɓata lokaci ba. Yarinya ce ba zan aura ma ita ba, shikenan fakat abin da nake nufi kenan.
Abba kai haƙuri ka taimake ni. Idan mun aure Na'ima ba zan iya shiga wani hali.
Au. Baka dai gane ba kenan. Ni fa ina nufin ba fa zan baka ita ba, ka hakura malam, ka je ma mutuwa za ka yi ka mutu, me ya dame ni? Shine kawai.
Abba.
A kai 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 kai.
Abba dan Allah kai haƙuri. Ka taimake ni ka bani Na'ima.
In baka Na'ima? Kai bari in gaya maka. Ni ba dan iska ba ne, ba kuma na magana bi nan da ka gani dattijan mutum ne ni. In taimaki an ƙi ba za a taimaka rayuwar taka ba. Ni ka taimaki ta ne? Yarinya ga wanda ta zaba take so, kai kuma ka nace ka ce sai ita. To bari in gaya maka, ka je ka mutum. Wannan abin ne ya shafe ka ne, sai mu ce Allah ya ji kanka, in ta mu ta zo mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Can ka je ka mutu. Ka mutu.
Oh, ikon Allah. Hajiya Lami, ai ni Alhaji ne.
Wai mai ƙarfi ya faɗi.
Alhajin Allah. Sannu da zuwa, ikon Allah.
Alhaji lafiya? Wannan irin farin ciki haka da wannan dariya?
Eh to ai, ya ji tukuna ya ƙara sai ga sannu da zuwa. Alhaji ke a ai
A'a,
Ajiya gashi.
yau.
Alhaji wannan farin ciki haka, wani irin farin ciki ne wannan?
Shi ne ai da ka faɗa mana abun sai mu taya ka murnar ko to. Alhaji wani farin ciki ne yasa ne mu taya ka? Ai da sai mu Dariya ta wuce ta. Na bari in ce kan ya cika.
To ki dai ba a hankali.
To maza.
A'a jiki, ba zan ce ki tsaya ba jiki.
Kai ya shafe ni Wallahi.
A ba a da Allah jiki. Allah jiki ba komai.
Na fa tsorata kin tsorata ni.
A kai haba da Allah ba komai. Haba je.
Ba komai. Zo mu je mana to kuma wanki.
A ba sai na raka ki ba, ni ma ni kaɗai nake tafiya da ai.
Inna lillahi.
Sai kin dawo.
Amma da na ce miki na ruwa.
Haba Hajiya Larai. Je ki ina daga nan na ji.
Haba umma, haba umma, tsoho ne ba ki ga fuskar sa ba duk furfura.
Ba wannan zaki duba ba Na'ima. Alkhairin da ke cikin abin shi zaki duba. Ina ruwanki da tsufansa? Na'ima, kina ga mata yanda suke faman shan wahala a gidajensu. Ki duba fa ki gani yaushe izo. Har ya ba da umarnin lalle lalle a rushe mana gida, ai mana gida na alfarma. Bana Allah ya yi tashin har ya biya mana haji da umara ne da mahaifinki. Ga kuɗi tari-tari, ke kanki kaya kala 100 ya ba da a ɗan miki. Ga kuɗi naira miliyan 1, ki abin da kika ga dama da su, ki kyauta ki sadaka. Me kike nema?
Duka nawa umma.
Duka naki. Ga gidan da zaki zauna ba a ɗauke wuta. Ga gadonki ma keki. Kwanta a kai, ki ci abin da ranke ke so. Komai dafa miki za a yi ta. Ga motar ki dawa, ga direban ki, ga kuɗi. Ki ɗiba, ki yi facaka ki kuma abin da ranke ke so. Ga talabijin, ki yi kallo, kuma ki je duk ƙasar da kike so.
Umma, America zan fara zuwa.
In kin ga dama ma, ki je Isra'ila, amma ki fara zuwa ƙasa mai tsarki ki sauke farali. Ashe dai kin gane kwatancen hanya arzikin nan da nake saka ki.
Ai ni daman umma tun farko tsufan ne ya razana ni.
Ke, ki daina kallon tsofan, ki kalli kuɗin kawai.
Allah sarki Naziru, wala umma tausayinsa nake ji.
Ki fara tausayin kanki, kuma ki tausaya iyayenki kafin ki fara tausayin wani ƙato.
Umma, Nazirin ne ƙato?
Ai, sunan wanda ba shi da ko sisi kenan, ƙaton banza.
Wayo Alhaji. Wayo Allah. Menene? Ina Alhaji yake? Ina Alhaji yake? Alhaji ka taimake ni. Wuri ne ina neman kwatancen gidan nan ko ruwa ban sha ba Alhaji ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Gaban man da iman Alhaji. Ah! Tun ana ai shekara 3 nake samun ta.
Wace ce Na'ima? Ko tana yan shekara 6 kake gida ku. Mu ba mu santa ba. Daga gidan mahaukata ka kwato ne kai.
Wayo Allah.
Ya kalan naka haukan yake.
Wayo. Wayo Allah.
Kai haba, ƙarya kake.
Wayo. Wayo. Wuri ne ina neman kwatancen gidan nan ko ruwa ban sha ba Alhaji ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka.
Rayana, ba kya jin wannan hayaniyar da nake ji ne?
Gaban man da iman tun ana ai shekara 3 nake samun ta.
Wallahi ni ma ina ji.
Kin ga leƙa mana shiga me ke faruwa.
Mu ɗan kuli ne ma ba mu da abu amma mun fa bai abu na.
Da aka yi. Wannan da kike jin hayaniya ni na gani da ido na san kowaye baƙona ne.
Wuri na zo. Ba ko ka ce Alhaji kana jin ihu fa da yake.
Aha.
Abu mahaukaci ne fa.
Wa ya ce da maki? Wa ya ce miki?
Alhaji ina za ka ne?
Na san zai zo wuri na zo wai. A'a, ai mu ne magani. Ai. Yawwa.
Je din.
Wayo kai! Wayo na!
Kai. Wayo tsaya tsaya ina so.
Ka baya hankali. Ko wataƙila yana cizo ma'aikatan gidan mahaukatan ma ban san me yake damun su ba suka bar wannan allarura ta fito. Kai!
Ko ma me ku kira ni da shi? Ku kira ni ma da mahaukaci in dai akan Na'ima ne. Na je gidan su Na'ima an kore ni. Na je gurin Na'ima ta ce ba ta so na.
Jalolo, Jalolo kana ji ko? Ka bar shi shiga. Akwai abin da yake.
Akan Alhaji fa sai dai ya kashe ni wani.
A ni ba za.
Alhaji ka taimake ni.
Kai.
Kai kai. Jalolo sake shi. Bako na sake shi ba shi ya zo.
Alhaji ka taimake ni, ka ceci rayuwata. Ka balla na rayu da Na'ima. Duk wanda ya aure Na'ima in dai ba ni ba ne, tamkar ya kashe ni da raina ne. Alhaji ka bani.
Don Allah ina zuwa tuko. Ya ma sunan ka ma?
Sunana Naziru, ana min lakabi da na Na'ima. In ba Na'ima ba sai rijiya Alhaji.
To shi kenan, to naji. Ka san wani ke so da kai? Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Ina zuwa. Za mu shiga cikin mai magana da kai na natsuwa. Ka ji ko? Kakkai mana hargido a cikin gida. Kakkai mana hargido a cikin gida. Magana ya ƙare.
Na lura cewa ka fi ƙarfi na. Tun da ka zo gidan su yarinyar nan gaba ɗaya mahaifinta ya juya min baya. Idan ya ganni ji yake kaman zai mutu. Kaman ya ga wani bakin kumurci fuffusga yake. Alhaji yarinyar nan kai haƙuri ka banni da ita. Mun gama tsara komai ni da ita habbai ko an mana. Kai haƙuri Alhaji ka taimake ni.
Naziru. Wato ka ban tausayi. Haba Naziru, kwanta da hankalinka mana. Haba Naziru na. Haba Naziru na. Eh. Ah, Naziru. Abin da za mu yanzu kai. Ka ji ko? Koke-koken nan ne ba na so. Naziru. Ah, saboda ka ban tausayi da yawa. Ka ji ko? Ah, zan baka zaɓi ɗaya. Shi ne fi maka sauƙi. Amma don ka sani kada ka ce na rufe ka. Maganan wannan yariya na yi ma. Babu shi. Ko ka zaɓi kuɗi ka bar Na'ima. Ko ka bar kuɗi ka bar dai kuma sake barin Na'ima tun da maganar Na'ima ya ƙare. Na gama. Saboda haka na baka zaɓi. Kuɗin kake so ko Na'iman da har yanzu kake so?
Baba, Allah ya sani ina son Na'ima. A'a. Alhaji, na bar maka Na'ima har abada. Ka banni da kuɗina. Na fi son kuɗina akan Na'ima.
Shege Naziru. Ɗan nema, ji shegen wayo. Eh? A'a, ka fi son kuɗi da. To abin da ke so da kai dan na gaya maka. Ka gane? Wannan kuɗi na baka don tausaya maka ne. Ba kuɗi ne ka ɗauki kuwa ga makullin mota. Akwai wata mota tana nan a waje. Zan gaya wa Jalolo shi ne mai gadi ya baka ka ɗauka. In ka iya mota, amma baka iya ba zan ba da Jibrin ya tuka maka ya kai maka inda kake. Ina magana kana ta kallon kuɗi. Kana ji na?
Na gode Alhaji. Haɗuwa ta da kai tabbas a rayuwa alkhairi ne. Na gode.
Amma don Allah sunan Na'ima ba fita a ranka a zuciyarka.
Na haƙura. Na ban maka.
Ka kwantar da hankalinka. Amma koke-kokenka ne ke damuna.
An bar shi Alhaji. An bar shi ma, an bar shi. Na bari.
Tsaya don Allah kai. A'a ha. Saboda me kake yi haka? A ba za a baka. Ba za ka sake sa Na'ima a zuciyarka ba kenan.
A'a, na ma manta kamanninta. Na haƙura.
Ye?
Na haƙura.
To kana nufin Murna ne kukan?
Alhaji, kukan farin ciki.
To in ko farin ciki an sani da dariya. A'a. Kai mun dariya sosai. Allah. Yawa, ya
Allah ya biya.
A ɗauki wanka, ɗauki wanka.
Alhaji, wannan ai
Ungogo. Da ke can ungogo.
Alhaji na ba.
Wa ka ba?
Faɗan ne ma. A a a.
Abin tausayi. Alhaji, wace ce Na'ima kuma?
Oh, Na'ima? Ni garaji. To, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Aka ce buƙatar maje haji sallah. Yau Ubangiji Allah ya kawo mu. Wannan baiwa Allah don nuna muku ita da kyau. Ita ce amaryata wadda aka ɗaura mana aure. Saboda haka ina jan kunninku ku zauna lafiya. Daga nan idan muka gama na nuna muku ita, za ta je direba zai tuƙa ta ta ƙara kawo sau kayayyaki na kwalliya ta zube. Abu da ba ku sani ba shine wa'annan da kayan da kuka na ba ku ce ko an kona na wani suna ba na suna ba ne, cikin kayan ta ne na zaro muku iri ɗaya kusa, ba tun komai ba saboda akwai an kona bikinta. To shi ne na fito na da na ba aikin ce kin yafe ko? Allah sarki, sai ku mata godiya ta baban muku. To saboda haka ku zauna da ita lafiya, ba don komai ba saboda daga ni haku ba dangi iya ba na ba aure ne. To da auren bara da na bana duk girman sa duk aure ne, ita ma auren ne ya haɗa da ita yadda na haɗa da ku. Saboda haka ku kiyaye a zauna lafiya. Yawwa, saboda haka na kira ku a natsu.
Larai. Alhaji, yanzu wannan ita ce amaryar taka?
Ras.
Wannan ita ce wadda aka ɗaura maka aure da ita yau?
Ras. Ha?
Wannan jaririyar, Alhaji?
Jaririya. Ah, to wannan tambaya ba ni kike tambaya ba. Sai ta baki ba ta ga miki, ga mata da bakin.
A wurin kamar ni jaririya ce tunda zaka goya ni ka shagwaba ni har ka tarairaye ni. Amma ni a wurinsu ba jaririya bace ba. Mata aure ce cikakkiya. Yace kowace mace take ji da kanta, ni ma haka nake ji da kaina.
Riƙa min nan. Riƙa mani nan.
Wallahi baran taɓa zama a gidan nan ba, wallahi tafiya na zan yi, dan idan na zauna a gidan nan wallahi sai na kashe yarinyar nan wata ran.
Wallah sarki. Ba wani abu ne, kin san karatu take yi. To ta ga ta daɗe ba ta yi aure ba. Kaman ki to shi take ta magana.
To ai wannan mata ya girma da yawa da muka aurar da ita ba kamar wannan a cikin gida.
Akwai sauka na karatun boko. Mai karatun boko ba sun sauka ba, abin ba zai yiwu ba. Akwai saukan su ai. Ya kika ba? Fisge ta sosai.
Na gode, Alhaji.
Kin ga ki fa kwantar da hankalinki. Kin ga nan gidan? Gidanki ne. Duk wanda ya maki kirama ni na ce tun da gidana ne kuma ni na auro ki.
Na gode, Alhaji, da irin soyayya da kake nuna min.
Ai wannan godiyar naki ba ke kaɗai ba, tun ni ma nan dole in gode miki. A'a, aje wannan dole ɗauki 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 yawa ɗauki wannan yawa. Yaga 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 yaga. Ga wani wuya wuya nan. Je sake shi, sake shi wannan, sake shi wannan. Ɗauki wannan wuya wuya. Aje wannan na ce ɗauki wannan ya fi miki sauƙi. Ke wace iri ba ki iya cin nama ba? In kika ɗauka haka. Ai haka.
Haka?
Ɗauki wancan. Haba. Sa bakinki. Ha. Haba. Ki dinka haka. Haka.
Ka jira ni.
Aje.
Ana ta yi ban sani ba. Ashe gari ya waye sosai. Au, ban sa turare ba ko? Yau, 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 ya bashi bashi. Kai! Wannan turare ya haɗu. Wannan turare ya haɗu. Ke ina nan ashe aikin wofi. Na ɗauka rayuwa ban abin da ban ya ɗauka rayuwa ta ƙare ashe daga lokacin yanzu ne na fara rayuwa. Allah miki albarka. Za a kashe ni da shaurana? Eh? Wallahi sai yanzu na sani mutum ne. Wato shi yasa kullum nake miki kirari. Ya ke tauraruwa mai haske ta gabas, ya ke rangwaɗe ya iya ruwan bazara ya zuba a cikin kogi, kwalabe aka fafasa ka watsa a cikin hasken na haska shi ba ne yana tumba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 tumb